Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Muna musu godiya, kuma muna malamai godiya da duk jama'a da sun tsaya sun kai wanga aiki na karatun Qur'ani da kuma waɗanda sun tsaya sun karɓi addu'a. Tunda kun gani yanzu azumi ne muka hango, kenan muna fata Allah ya kawo mana sauƙi. An barkacin wanga fata na azumi da arziki. Muna fata kuma Allah ya ba mu ikon ganin wannan azumi. In Allah ya kai mu ga fatan azumi kuma muna so kowa ya sa ƙoƙari cikin addu'a saboda ƙasar mu, arziki ya sabko cikin ƙasar mu, duka ƴan ƙasa su samu sun uhani da shi. Muna roƙon Allah ya karɓi addu'o'in da muka yi.
Bayan bayanin magajin barikin Dogon Duci, kantoma na gundumar Dogon Duci, shi ma ya jinjina da wannan ƙoƙari kuma da miƙa godiyar zuwa ga duk lahirin wannan malamai wanda suke faɗi tashi na ganin cewa an samu tabbatar da kwanciyar hankali cikin wannan faɗin kasa kuma da ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Mu tuna muku da cewa dai wannan komiti na kula da tallabi zuwa ga wannan babban majalisa na kasa CNSP sun ƙara jinjina ma mambobi na ƙasashen AES da wannan kokowar da suke da wannan yaƙi na ganin cewa duk abin da ya shahi ta'addanci a cikin wannan faɗin ƙasashe a samu Allah Ubangiji ya ba su sa'a kuma su ci galaba bisa kan wannan azzalumai.
Daga jihar Dosso sai misa a jihar Damagaram, inda a yau ne suma 'yan jihar Damagaram suka gudanar da karatun Alkur'ani mai tsarki da yin addu'o'i tare da yin alkunutu domin Allah ya kare Nijar ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa. Magatakarda na gwamnan jihar Damagaram shi ne ya jagoranci wannan taro, Haru Mamma. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Usmailu Usman da Alhabu daga Damagaram.
Babbar wannan ta Tribune Official, a nan ne a daƙa ta ƙungiyoyi na addinin Musulunci suka gudanar da babban wannan shagulgulla. Da farko an saurari jawabi na ɗaya daga cikin mambobin na wannan adaka ta ƙungiyoyi na addinin Musulunci kamar haka.
Nijar kasance wata ƙasa wadda take 99 musulmi, to muna buƙata a sanya karantarwar addinin Musulunci a cikin ilimi na zamani da kuma sauran makarantun Islamiyya masu zaman kansu. To muna son wayannan makarantun su zamanto akwai kulawa ta gwamnati da taimakawa daga gwamnati ga wannan makarantu. Sannan muna so a ɗauki ƙwaƙwarar doka mai tsanani ga waɗanda suke zo mana da mummunar ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin Sarki baya so, shi ne abin da ya shafi luwaɗi da maɗigo. Muna jinjinawa ga shugabannin da suke jagorancin ƙasar nan.
Daga nashi waje, magatakarda na fuskar jihar Damagaram, Haru Mamman, wanda ya wakilci gwamnan jihar Damagaram Kwananan Isu Labo, shi ma ya jinjina ma wannan malamai na fuskar addinin Musulunci bisa kan ƙoƙarin da suke ma wannan ƙasa tamu kamar haka.
Abin da za mu shaida muku shine lalle lalle kamar da ake faɗi ana samun galaba domin irin yadda ɗan uwa musulmi na ƙasa gaba ɗaya suka tashi suka yi tsayi tsayin daka domin a roƙi Ubangiji ya kare ƙasarmu kuma ya kare al'ummata kuma ya yalwata arziki a cikinta. A ci gaba da wannan alƙunutu domin a ƙalubalen da muke fuskanta, lalle lalle muna samun galaba, amma akwai sauran rina cikin kaba.
Mu sanar da ku an gudanar da sallah ta magariba da yin kuma addu'a ta alkunutu da fatan Allah mai kowa mai komi ya sabko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa ta mu ta Niger.
Jami'an tsaro na ci gaba da kare ƙasar nan ta.